Tsarin bayar da kuɗaɗe kai tsaye ga 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma, wanda gwamnatin tarayya ta bullo da shi domin tallafawa rayuwarsu a matsayin tallafin jin ƙai, kuma ministan jin ƙan al'umma Sadiya Umar Farouq ke sa ido a kai.
In kana da wani ƙorafi ko wata matsala, ka kira wa lambar, za mu zo da sauri a zo a saurare ka.
Jami'in horaswa da sadarwa na kwamitin biyan kuɗin matan a jihar nan, Nasir Jafar Gusau, ya ce wannan tallafin na matuƙar yin tasiri ga ɗimbin 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa biyan kuɗaɗen a wannan lokaci zai haifar da zaburar tattalin arziki tsakanin al'umma da ma kasuwanci.
Muhimmancin shi ya wuce ma a faɗa, domin muhimmancin shi shine cewa, kamar yadda na faɗa a baya, wanda duk aka ba tallafin nan, tallafin nan ba yana tsaya a gare shi kawai ba, yana shiga a cikin iyali, yana shiga a cikin mutanen unguwa, yana shiga kuma a cikin dukkan mutanen dukkan ƙananan hukumomi da jiha baki ɗaya. Yanzu kuna gani ana biya, amma ga masu sai da ruwa, masu sai da cincin, masu ɗaukar kabu-kabu da sauransu, duka kuɗi ne za a ba su, kuɗin ne suke exchange. Duka gidaje yanzu masu sana'o'i, sana'o'in na ƙara bunƙasa. So kun ga abun ba yana tsayawa ne ga waɗanda suka ci gajiya ba, yana ma kaiwa har ga duk al'umma za ta ƙaru, za ta amfana.
Akan haka ne ita ma gwamnatin jihar Zamfara ta kafa kwamitin sanya ido akan yadda biyan kuɗaɗen zai kasance a faɗin jihar nan domin tabbatar da adalci ga kowa. Kwamitin dai na ƙarƙashin jagorancin kwamishinar kula da jin kai ta jihar Zamfara, Faika Ahmad.
An bi ka'idojin da aka saka na aikin nan. Bayan Allah da ba su san iya rubutu ba ko ba su iya karatu ba, mu za mu karanta, mu sanar da su, mu musu jagoranci don su karɓi kuɗinsu lafiya.
Ƙungiyoyin farar hula masu sanya ido kan yadda al'amura ke gudana, musamman akan biyan kuɗaɗen tallafin mata da ke kan gudana a garin Ƙauren Namoda. Alhaji Kabiru Oro Oro shine shugaban ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi. Yabawa ya yi ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya samar da wannan tsari, don haka ake kira ga duk masu ruwa da tsaki da su yi aiki tare domin kaucewa haifar da wata matsala wadda ka iya kawo tsaiko ga masu amfana da wannan shirin. Daga Ƙauren Namoda, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun NTA.